Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sallah, barkanmu da warhaka, barkanmu da shagulgula da bukukuwan sallah a duk inda muke, ya ku al'ummar musulmi, musamman waɗanda suke kallon mu a wannan tasha mai albarka na Africa TV 3 a kuma daidai wani lokaci na yau take sallah da kuma kwanakin da za su biyo baya na shagulgula. Allah Ubangiji ya sa a ƙare kuma a yi a ƙare lafiya. Ubangiji kuma ya maimaita mana, Allahumma amin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allah muke roƙo ya karɓi ibadunmu a waɗannan kwanaki masu alkhairi da albarka da muka yi, ya kuma maimaita mana na baɗin baɗaɗa. Dukkan 'yan uwanmu da muke tare da su, amma Allah ya ƙaddari arziki mai alkhairi da albarka na ziyarar wannan wurare masu albarka, musamman a Saudiya, ƙasar Makka da ƙasar Madina, domin ibadan aikin hajji a waɗannan gurare masu alkhairi da albarka. Ubangiji Allah muke roƙo yanda ya kai su lafiya ya dawo mana da su lafiya, ya kuma karɓa musu wannan ibadu masu alkhairi da albarka, ya sa sun dace da dukkan alkhairai da albarkatun da ke cikin wannan ziyara da suka yi, ya kuma dawo mana da su gida lafiya da sauran 'yan uwa musulmi gabaki ɗaya a faɗin duniya, Allahumma amin. Gaisuwan barka da sallah musamman farawa da shugaba jagora a inda yake a kuma kewayen da yake, wato mahaifina Malam Muhammad Alhassan. Allah nake roƙo ya sa an yi sallah lafiya, ya kuma maimaita mana na baɗin baɗaɗa. Ubangiji nake roƙo addu'o'in da aka yi Allah ya karɓa, musamman na lafiya, ya ƙare ka da lafiya mai alkhairi da albarka a duk inda kake. Ubangiji ya sa a gama da duniya lafiya, Allahumma amin, ya kuma ƙara haɗa mu cikin alkhairi da albarka yanda muke a nan duniya zuwa Darussalam bi izni rabbina tabaraka wa ta'ala. Sannan sai saƙon barka da sallah ga mahaifiyata Malama Hajara. Ina miƙo saƙon barka da sallah tare da fatan kin yi sallah lafiya da ke da tawaganki baki ɗaya, kuma tawagan mu a duk inda kike, jihar Kaduna, jihar duk inda suke dai baki ɗaya, musamman ga waɗanda suke yan uwanmu da suke ƙauyuka da karkara. Ubangiji ya sa sun yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa. Ubangiji nake roƙo ya sa kina nan kin tanaji kuɗaɗe kamar yadda na sani kin saba, kin tattara su domin ki ba mu barka da sallah da mu 'ya'ya, musamman ni da kuma tawagana da nike da mahaifiyanki a cikin tawagata. Ubangiji nake roƙo Allah ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa, Allahumma amin. Sai kuma saƙon barka da sallah ga iyayenmu dai har ila yau, Malama Fatima. Ubangiji nake roƙo ya sa an yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa, da tawagan jikokin da ke ɓangaren ki da kuma 'yan uwa da abokanan arziki da ke Katsinan Dikko. Ubangiji ya sa an yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa, Allahumma amin. Sannan sai ya Malama Zainab, Allah nake roƙo ya sa an yi sallah lafiya a jihar Kaduna da 'yan uwa da abokan arziki, musamman 'yan uwa da suke jihar Zamfara. Ubangiji nake roƙo Allah ya ƙara wanzar da dawwamar da zaman lafiya a wannan jiha mai albarka, ya kuma ƙara kawo sauƙin wannan lamurra. Ubangiji nake roƙo rashe-rashen da aka yi a 'yan kwanakin nan Allah ya ji kansu, ya rahamshe su, ya ba ku haƙurin rashi, ya sa an yi sallah lafiya cikin 'yan uwa da abokan arziki, Allah ya maimaita mana, Allahumma amin. Sai in gangara in shigo gidan ɗan uwa kuma uba kuma jagora kuma shugaba, wato mai anguwa, wanda ɗan uwa ne kuma ya ne ga mahaifinmu. Allah nake roƙo ya sa an yi sallah lafiya, wato wa mai unguwa Alhaji Ɗan Yaro. Allah nake roƙo ya sa an yi sallah lafiya da iyali ga baki ɗaya. Rashe-rashen da aka yi musamman a wannan gida mai albarka, Allah ya ji kansu, musamman su inna da babban yaya Hajiya Khairat Anta Haire, Allah ya ji kansu ya jaddada rahama a gare su da sauran 'yan uwanmu ga baki ɗaya, Allahumma amin. Hajiya Barira, Allah nake roƙo ya sa an yi sallah lafiya da ke da 'yan uwa da abokan arziki a jihar Dikko, a jihar Katsinan Dikko. Allah ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa, Allahumma amin summa amin. Ba zan mance da gidan ɗan uwa kuma uba kuma jagora Alhaji Abdullahi, wanda shine ke bin wannan baba namu. Allah muke roƙo ya sa an yi sallah lafiya, dukkan tawaga da iyalin da aka bari, Allah kuma ya ji kanka ya rahamshe ka tare da sauran 'yan uwa da muka rasa a wannan iyali, Allahumma amin. Godiya da jinjina ga dukkan iyayenmu da ke gidan, musamman Anti Sala, shugaban kowa kuma Gwaggo Sala. Allah nake roƙo sa an yi sallah lafiya, ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa, Allahumma amin. Sai in gangara in shigo in fara da babban yaya baban Hafsa da shi da maman Hafsa. Allah nake roƙo sa an yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana ya kuma ƙara albarka wannan iyali, ya kuma bar so da ƙauna, Allahumma amin. Sannan in gangara in shigo gidan baban Imamu, Allah ya ƙara haɗa kan iyali cikin alkhairi da albarkan duniya da lahira. Allah ya sa in yi sallah lafiya a duk inda kake da waɗannan iyali namu da muke tare da su, Allahumma amin. Sai in gangara in shigo gidan garkuwa, garkuwan malamai. Allah nake roƙo ya ƙara jan zamani, gyara kintsa da kyau.
Ina miƙo saƙon barka da sallah musamman gare ka da waɗannan mataye ko iyali N guda biyu, N square, Hajiya Nabila da Hajiya Nafisa, Malama Nafisa da Malama Nabila. Allah ya sa an yi sallah lafiya, ya kuma maimaita mana na baɗin baɗaɗa. Saƙo da jinjinan barka da sallah ga Hajiya Dalangu Balangu, ina nan zuwa zan ci balangu musamman a wannan bigire na layya, na san akwai balangu da yawa. Allah Ubangiji ya maimaita mana a lardin Zazzau da wannan iyali naku gabaki ɗaya da 'yan Ikara gabaki ɗaya, Allahumma amin. Sai in gangaro gidan Abubakar Muhammad Alhassan, Alhaji mai rago, mai gayya, mai kowa mai komi. Fatan Allah ya sa a huta gajiyan sallah da aikin sallah da aka yi, aka sallame yan uwa da abokan arziki da kwastomomi. Allah ya ba da lada, Ubangiji ya sa an sa rahama da farin ciki da jin kai a zukatan bayi da suka sa kaya. Ubangiji yadda suka yi farin ciki, Allah ya faranta muku da ku da teloli a duk inda suke masu ɗinka mana musa. Allah muke roƙo ya sa kun yi sallah lafiya. Jinjina gare ku teloli, Allah Ubangiji ya ba ku lada, ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa cikin iyalanku, ya tabbatar da alkhairi da albarka a duk inda kuke. Allahumma amin summa amin. Sai in koma babban yaya Hajiya Hafsa, Allah ya sa an yi sallah lafiya da ke da Malam Bashir da tawaga da iyali gabaki ɗaya. Allah ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa, Allahumma amin. Maman Sultan, likita bokan Turai, Allah Ubangiji ya sa an yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa. Yar uwata jini ta Hajiya Nafisa, Malama Nafisa, mata a gidan Kumbul, shugaban Talata, Allah ne ke roƙo ya sa an yi sallah lafiya da tawaga gabaki ɗaya, Allah ya maimaita mana, Allahumma amin summa amin. Sannan Allah nake roƙo dukan yan uwanmu da abokan arziki a wannan iyali namu, Allah ya maimaita mana ya kuma karɓi ibadunmu, Allahumma amin. Yan uwa na san muna da yawa, dukkan iyalanmu wanda na ambata da wanda ba ambata ba, yan uwanmu da ke Zaria gidan dan uwa kuma yaya, Allah nake roƙo ya sa ka huta, ya ƙara rahama da jinƙai a gare ka. Alhaji Musa, dan uwa ga mahaifinmu, godiya da jinjina ga Hajiya Baba da ƙwarin gwiwa da shawarwari. Barka da sallah gare ki Hajiya Baba, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka a duk inda kike da wannan iyali na baki ɗaya da ke Zaria musamman a Magume. Allah Ubangiji ya sa an yi sallah lafiya da tawaga gabaki ɗaya a wannan ɓangare. Sannan kuma in gangara Ƙaura, Allah nake roƙo ya sa a gidan Alhaji Hayatuddin an yi sallah lafiya da tawaga gabaki ɗaya, musamman a Hajiya Habiba da su Hajiya Zulaiha. Allah Ubangiji ya sa an yi sallah lafiya da sauran tawaga gabaki ɗaya. Gidan Alhaji Almu, gidan yayana, Allah ya sa an yi sallah lafiya da tawaga gabaki ɗaya. Muna da yawa mu 'yan Zaria, ina fatan 'yan uwanmu da abokan arziki birni da ƙauye da karkara, Allah Ubangiji ya karɓa ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa. 'Yan uwa abokanai da aka taso tare, musamman Abubakar Musa Suleiman, Nuruddin, Bashir Garba, Ibrahim Matazo, Allah nake roƙo sa an yi sallah lafiya, ya maimaita mana baɗin baɗaɗa. Ba zan mance da Malam Aminu Shehu Samba ba, Allah ya ji kan baba, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa an yi sallah lafiya a duk inda kake da iyali gabaki ɗaya, Allahumma amin. Yan uwa da abokan arziki irin su Professor Musa Alabe tare da shi da wannan iyali nashi da tawaga, Allah ya sa an yi sallah lafiya, musamman ɗalibai na a wannan bigire. Ina matuƙar miƙo muku saƙon barka da sallah tare da fatan za a ƙara jajircewa wurin riko da Alƙur'ani, musamman da hadda da aka yi. Allah ya sanya alkhairi da albarka, Allah kuma ya ƙara ma rayuwar mu albarka da Alƙur'ani, ya sa an yi sallah lafiya. Yan uwa ana da yawa, Allah nake roƙo ya maimaita mana ya kuma tabbatar da dukkan alkhairi da muka roƙa da kuma addu'o'in da muka yi, Allah ya tabbatar. Ba zan mance a ƙarshe da shugabannin wannan gida ba, tun daga shugaba Dr. Habib Tijani Tahir, a haɗa da Dr. Muhammad Sani Musa Magawata, ga Dr. Umar Alhaji Yusuf, in haɗa da Dr. Yahaya Ahmad, sannan sai in gangaro da suka biyo baya, musamman ɗan uwa kuma aboki Ammar Muhammad Suleiman, ba zan mance da shi ba a wannan bigire, musamman shugaba na matasan wannan gida wato Prince Sunusi. Allah nake roƙo ya ƙara jan zamani, ya sa zaranka ya ƙara tsawo da ƙarfi, Ubangiji ya kai mu ranan. Allah Ubangiji ya sa an yi sallah lafiya, sa Abba Ali su mara mana baya, Ubangiji ya sa mu samu wannan ɗaukakan na duniya da muke fata a gare ka, Allahumma amin. Wanda suka sani sun sani, wanda ba su sani ba su bi mu bashi a sauran shirye-shiryenmu da za su zo, ba a goron sallah ba kaɗai, bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Yan uwa da muke aiki a nan gabaki ɗayan su, kowa da ƙoƙari da kuma inda yake, Allah ya sa an yi sallah lafiya cikin iyalai lafiya. Amma ba zan manta da malun ko ba da ABCD, Allah Ubangiji ya sa an yi sallah lafiya tun daga A har zuwa Z gabaki ɗaya, Kaduna da Kafanchan da Kano, Allah ya sa an yi sallah lafiya da sauran yan uwa da lokaci ba zai ba da dama a ambace su ba. Allah ya maimaita mana, Allahumma amin. Shugabannin ƙasa Allah nake roƙo ya sa duk inda kuke an yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana ya kuma ba mu ikon yin biyayya a gare ku, ko kuma ya ƙara ba ku ikon jin kai da tausayin mu ga baki ɗaya wurin sauke haƙƙoƙin junan mu, ya kuma ba mu ikon gyara dukkan kurakuran mu daga mu har ku. Allah ya ƙara mana albarka a wannan ƙasa mai albarka, Allahumma amin. Sannan sarakuna a duk inda suke a faɗin Najeriya, tun daga kan sarkin musulmi da sauran sarakunan jihohi, Allah nake roƙo ya sa an yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa. Yan uwa, sai ku masu kallo da sauraron mu, musamman masu bibiyan shirin Ku Bani Shawara da kuma shirye-shirye na musamman, Allah ne ke roƙo sa kun yi sallah lafiya, musamman masu yawan kira a shirin Ku Bani Shawara. Godiya da jinjina gare ku da iyalanku gabaki ɗaya, ba sai an ambaci suna ba. Allah muke roƙo sa kun yi sallah lafiya ya kuma maimaita mana na baɗin baɗaɗa. Allah muke roƙo yadda muka ga farkon wannan rana ta bukukuwan sallah, Allah muke roƙo sauran kwanakin da za su biyo, Allah ya ba mu ikon tabbata. Yan uwa, kan mu manta da kabarbari da ake yi a kwanaki uku nan, da yau ranar sallah da washe gari da washe gari. Allah muke roƙo ya ba mu ikon a cika waɗannan kwanaki da wannan ibada na wannan kabarbari. Mai magana Usman Muhammad Alhassan, ina mai miƙo saƙon barka da sallah ga al'umman musulmi a duk inda suke. Allah ya sa an yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana wannan baɗin baɗaɗa. Iyaye, yan uwa da abokan arziki, Allah ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa. Masu kallon Afirka TV 3 da masu bibiyan mu a duk inda muke, Allah ya maimaita mana ya karɓa mana na baɗin baɗaɗa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd.